Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Yasifun. Wassalamu ala mursalin, alhamdulillah. Fatiha. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar yadda sanarwa ta gabata, yau ma da yadda Allah za mu ci gaba ɗorawa akan lakcoci da muke gabatarwa a wannan makaranta ta Manarul Huda da take nan Fage tun daga watan Sha'aban har zuwa ƙarshen watan Ramadan, duk Asabar da Lahadi. Yau da yardar Allah subhanahu wa ta'ala a wannan hantsi na Lahadi 18 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Afrilu shekara ta 2023, za mu gabatar da maudu'i ko za mu ɗora a kan maudu'in da aka fara gabatarwa, wato na yaban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Sheikh Alfazazi yayi, wanda muka fi sani da Ishiriniya. Kamar yadda aka sani, an riga an shimfiɗa kuma an fara baitoci, malam ya fara bayani, kuma yau ma za a ɗora ne akan wannan littafi mai albarka na Ishiriniya, wanda kuma malamin mu Farfesa Malam Umar Sani Fage shi zai gabatar da wannan muhadara da yadda Allah subhanahu wataala. Allah ya gafarta malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udhu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau a wannan hantsi mai tarin albarka, a cikin wannan wata mai tarin albarka, a cikin goman tsakiya ta wannan wata mai tarin albarka, za mu karanta baituka kamar guda huɗu. Na farko a ciki shine inda shi Ibn al-Muhibi da kuma Sheikh Alfazazi suke cewa: litaksisihi fawqa al-khususi maziyatun sanathu ilaiha qismatun azaliyatun makanatuhu fil mursalina aliyatun inaratuhu hissan wa aqalan jaliyatun falal wahmu yastawli wala shakku yadra'u fakam fasidin adha bihi wa huwa salihun wa kam badilin walla bihi wa huwa da'ihun rasulun li asraril munafiqi fadihun abana al-huda fal haqqu ablaj wadihun wasana al-wara fal aishu hulwun muhanna'u bana qubbatal islami tazharu khamsuha fa ashraka badaru salihati wa shamsuha wa iz kana mawdu'an 'ala al-birri ussuha ada'arhu jinnul ardi ɗaw'an wa insuha wa fuddila bis-sabqi al-fariqul mubadda'u ulul birri wat taqwa wa ahlul fada'ili isabatu ishfaqin wa khairin wa na'ili samad bi qabulil haqqi min khairi qa'ilin aqarra li ayatin lahu wa dalaili biha subhu dalqun wa tariqu muwadda'u. Alhamdulillah. Malamin ya ce litakasisihi, domin keɓantarsa da baiwa iri daban-daban wadda Allah iya wa annabi alaihi salamu, fauƙal hususi, wacce take sama da baye-baye da keɓance-keɓance da Allah ya wa sauran annabawa, maziyatun, Wato falala ce mai girma. Ma'anar wannan, Allah maɗaukin sarki ya keɓanci Annabi alaihi salatu wassalamu da wa'yansu baye-baye wanda suke sama da na sauran 'yan uwansa annabawa da manzanni alaihi salatu wassalam. Amma abin lura a nan na farko shine ba a bambanta tsakanin annabawa, domin la nufarriqu baina ahadin min rusuli, dukkaninsu mun ba da gaskiya da su, Allah ne ya zaɓe su, ya musu falala tun azal. Saboda haka annabta da risala ba a tsoro wurinta a duniya, sai dai tun azal Allah ya shirya wa mutum ita. Amma ibada da taka tsantsan da dagewa da juriya da kifa ciki wajen bin Allah baya sa mutum ya zama annabi, sai dai tuntuni Ubangiji ya zaɓe shi. Saboda haka annabawa alaihi salatu wassalam baki ɗayansu wajibi ne mun ba da gaskiya da su. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Wayannan manzanni alaihi salatu wassalam Allah ya fifita waɗansu akan waɗansu akan waɗansu falaloli. To Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi waɗansu baye-baye wanda suke sun fi na sauran annabawa alaihi salatu wassalam. Daga ciki akwai aiko shi ga mutane ko ga halitta gaba ɗaya. Duk annabi in ya zo a iya ƙabilarsa kawai ake aiko shi, amma Annabi alaihi salamu Ubangiji yana cewa da shi ma arsalnaka illa ka fatan linnasi bashiran wa nazira. Shi an aiko shi ne ga mutane ga baki ɗaya. Sannan kuma daga ranar da aka aiko shi har ila yawmul qiyamati. Sannan an sanya masa ƙasa ta zama masallaci, ta zama kuma abu ne mai tsarki. Al'ummarsa duk inda sallah ta kama su za su yi, ba sai an ware musu wani guri da cewa dole ibada sai a nan ba. In ka ga ba su yi sallah ba sai inda shari'a ta ware, kamar su cikin kabari makabarta, kamar juji da ake zubar da shara, kamar inda ake kwata ake yanka dabbobi, kamar inda raƙuma suke durƙusawa. To irin waɗannan guraren su ne shari'a ba ta yadda a yi sallah a su ba. Amma duk inda ba wannan ba, an sanya masa ƙasa ta zama masjidan waɗa hora. Sannan da al'ummar da suka gabata annabawa ba sa cin ganima. Idan an yi yaƙi da abin da aka tara sai ajiye, sai wuta ta zo ta cinye. Amma sai ce uhillat lanal ganaimu, an halatta mana cin ganima, an gama a raba ta, ga sura na Qur'ani, suratul Anfal. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya taimake shi bin ru'ubi, tsoro. Duk inda ya tambaya ya ce labarin gari kaza kuwa, in gabar ya tambaya da Allah labarin ɓangaren gabas ɗin nan, to tafiya kwana 30 duk abin da isa wa kenan nahiyar, in dai sunansa namiji mai mulki ko talaka, to sai gabansa ya faɗi, sai ya karaya. Kafin ma a zo kansa ya riga ya gama kiɗimewa, in an zo cikin ruwan sanyi za a cinye shi da yaƙi. To Allah yawa Annabi alaihi salatu wassalamu irin wannan baiwar. Sannan dukkan baiwar da Allah ya yi wa annabawa alaihi salatu wassalamu ta mu'ujiza, shi ma an yi masa. Duk baiwar da aka yi musu, Annabi Musa alaihi salamu an masa baiwa ta in aka rasa ruwa aka sa shi ya ɗauki sanda idoki dutse, yana dukan dutsen sai idan ruwa 12 ya fito. A wata surar kamar ta Baƙara yana cewa famfajarat min husnata asharata aynan. A suratul A'raf kuma sai fambajasat min husnata asharata aynan. Ya doki ruwan kawai sai idan ruwa 12 ya fito. Kada alima kullu unasin mashrabahu, kowanne sun san inda za su sha. Annabi alaihi salam in aka tafi yaƙi aka rasa ruwa, sai ce a samo ko da ɗigo ne, ko da ɗis, in ya ɗiga a jikin hannunsa, in ya buɗe tsakanin 'yan yatsunsa biyar ɗin nan, ruwa ne zai dinga fita dal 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 dal. A sa korai da masuka a ita cikawa, ana cika sarka a ba raƙuma kowa isha. To kuma shi wannan ruwan da ya fito daga hannunsa alaihi salamu, malamai sun ce a alam gaba ɗaya ba irinsa, ko a aljanna ko ruwan Alkausara bai kai wannan ba, ya fi Zamzam, ya fi komai. Saboda ta tsakanin ɓargon Annabi alaihi salamu ruwan ya fito, babu abu mai albarka kamar sa. To an masa wannan. Ta da matacce Yana iya tashin wanda yake ya mutu. Sauran annabi alaihi salatu wassalam kamar Annabi Isa alaihi salam yana tashin matacce ya magana kuma shikenan ya koma. Kamar Annabi Musa alaihi salam shi ma lokacin da aka yi kisan kai ana so a gano waye, shi ma aka ce su sai saniya su yanka. Suka jawo kansu matsala, aka ba ta sufofin da ta kure su, su ma da suka siya aka yanka ta aka doki gawar da ita jelar saniyar, shine ya faɗa cewa ne ya kashe ni. To irin wannan duk an yi, amma Annabi alaihi salam shi ma yakan tashi wanda ya mutu. In kuma ya tashe shi yakan ba shi zaɓi, kana so ka ci gaba da rayuwa ko ba ka son? Yace yana so, shi ke na ce je ka. In ba so sai ya koma ya sake mutuwa. Sai ba wato abin alheri da abin mamaki na Annabi alaihi salatu wassalamu, wato akwai mace a Madina, dattijuwa ce, tana da ɗa saurayi, shi ke ɗaukar nauyinta, yana kula da ita, yana mata wahalhalu. Sai ran nan kwatsam sai ya mutu. Sai da aka haɗa shi aka sa shi a makara za a fita aje a yi masa sallah. Sai mahaifiyar ta zo ta kalle shi ta ce, Ubangiji, ni ce na mutu ba ɗan ba. In ka yadda tasowar da ne daga unguwarmu na canja na komo wannan gidan saboda ƙaunar manzanka ne ka tashi wannan yaron, sai bayan na gama rayuwata sannan ya mutu. Tashi ya yi, sai bayan ta mutu sannan ya mutu, ci gaba da rayuwarsa ikora. Allah yawa Annabi alaihi baiwa wadda iya bai kowane makaluki ba. Sannan dukkanin annaba alaihi salatu wassalamu mu'jizarsu ba ta wuce minti 5. A lokacin da take faruwa ake ganin ta, tana wucewa ta zama tarihi. Yanzu kamar sanda ta Annabi Musa alaihi salamu da ya jefar da ita ta haɗiye kayan dabo, ana gamawa da ya riƙe sandar ba wanda zai gani sai dai an ba shi labari. Amma ta Annabi alaihi salam ta ce Alƙur'ani, shi wannan ila yawmul qiyamati zaka tara akwai mu'jiza ta Qur'ani ta ya gaya maka gobe abu zai faru ko nan gaba, ila yawmul qiyamati kuma sai ya faru. Akwai mu'jiza ta shari'a a cikin Qur'ani, sannan akwai mu'jiza ta lafazi a cikin Alƙur'ani, akwai mu'jiza ta jerin magana ka ganta kamar wato dutsen waya a jere tar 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 tar, ka ji magana ana yin ta kamar rubuti. To shi ma wannan in ka ɗauki Alƙur'ani fuskokin mu'jizarsa ba za su ƙirgu ba. Kuma gashi har yau yana nan, kuma an ƙalubalanci mutane wanda suke gwanaye, wanda suka san harshe, suke takama da magana. Ƙur'ani ya ce ya ƙalubalance su, fatu bi ashri suwarin mislihi muftarayat, ku ƙirƙiro surori guda 10 kwatankwacin Alƙur'ani. Suka gaza, sai ce ya rage nisba, wato dangantakar adadin ya zabge guda 9 ya ɗau ɗaya. Fatu bi suratin min mislihi, ku zo da kwatankwacin Ƙur'ani sura ɗaya tak. Sannan in kun kawo, wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, ku je ku kira wanda zai muku shaida. Ba Annabi ne alaihi zai kira ba, ku kira alƙalin musabaka wanda za a zo a ka Ƙur'ani, wani kuma ya kawo nasa a gwada a ga wanne ne ifi. Sai suka kasa. Bayan sun kasa, sai Ƙur'ani ya ce duk inda aka gansu a kashe su, ukizu wa qutilu taqtila. Kaga wannan an ƙara iza su ne ko da za su iya wani ƙoƙari su ƙalubalanci Ƙur'ani su yi. Saboda haka bayan da za su ya halatta jininsu, ya halatta dukiyarsu, ya halatta iyalinsu. Kuma ga Balarabe ba ya son wulakanci, amma dole suka haƙura. Daga nan sai ƙalubalen ya tashi da kan mutane, sai ce kai na ƙalubalanci mutum da aljan. La in istama'atil insu wal jinnu ala ay ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Kowane haɗin kai za su yi, ko me za su ba za su zo da kwatankwacin sa ba. Ina nan mu'jiza ce ila yawmul qiyamati. To don haka wannan daraja ce da Allah ya wa Annabi alaihi salam. Sai malamin ya ce sanatu ilaiha qismatun azaliyatun, qismatun azaliyatun, rabo na azal, tun azal Ubangiji sanatu ilaiha, wato ya jawo Annabi alaihi salamu gare shi, ya kuma fifita shi, ya ba shi kusaci, ya ba shi yadda, ya ba shi ƙauna tun azal fiye da sauran. Sai ce makanatuhu, darajarsa Da ƙadarinsa fil mursalina aliyatun, a cikin mursalai manzanni wanda Allah ya wahayi kuma ya musu umarni su isar da saƙon, aliyatun wato maɗaukakiya ce, darajarsa sama take da ta kowa. Kuma Allah ya tara su a Baitul Maqdis, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi musu sallah lokacin Isra'i, sannan kuma ya wuce daga nan har zuwa Sidratul Muntaha, kuma ya sake haɗuwa da su a wayansu wuraren, wani a sama ta ɗaya kamar Annabi Adamu alaihi salam ya haɗu da Annabi Isa da Annabi Haya alaihi salamu a sama ta biyu, sannan aka tafi aka tadda Annabi Yusuf alaihi salam a ta uku, aka tadda Annabi Idris a ta huɗu, aka tadda Annabi Harun a ta biyar, aka tadda Annabi Musa a ta shida, aka tadda Annabi Ibrahimu alaihi salamu a ta bakwai alaihi salatu wassalam. Saboda haka darajar sama ɗaukakiya ce. Sannan ya wuce ita fi hatta sama ɗin tamu da duk wata sama da ake iya gani sai dai tafin kafar Annabi alaihi ya hango ta, amma ta wuce duk wanda yake son ya ga sai dai daga kansa sama ya hangi Annabi alaihi salam. Sai ce inaratu, hasken Annabi alaihi salam yes, wato a fili kuru wa akalan, da kuma a cikin hankali da zaka hankalta, jaliyatun, abu ne wanda yake a fili. Hasken Annabi alaihi salam wato a ƙuru-ƙuru, ko kuma haskensa a hankalce, jaliyatun wato a fili yake. Yanzu ba rana bace muke gani nan, to haskensa ba irin wannan ba ne. Wannan da ka san irin dim ɗin fitila ɗin nan dishi-dishi haka take, amma nasa hankali ba zai iya karɓa a yanzu ba. Haske ne wanda yake haɗe da kwalliya, kwalliya kai hasken kai akwai hasken kam sosai. To hissa a fili ɓaro-ɓaro haka yake. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce wata rana a cikin ɗakinta mai albarka sai ta zira zare a allura tana yin ɗinki. Cikin dare ba sai allura ta faɗi ba sai kuma fitila ta mutu. Fitila ta mutu, allura ta faɗi. Tana cikin wannan ya za ta yi kawai sai Annabi ya shigo. Ya ce yana shigowa kawai sai ta ga tangarangan, shi ne ma'anar hissan, a fili yake ƙuru-ƙuru. Kawai sai ɗauko allura ta kuran ta ci gaba da ɗinkinta da hasken goshinsa alaihi salam. Shi ne hissan, a fili yake. Sun gani kowanne ne da ya zo abin ya sai a gan shi a fili ɓaro-ɓaro. In ya taɓa abu sai a ga gurin yana haske, shekara da shekaru gurin ba zai duhu ba. Sai ce falal wahamu yastauli. Alwahamu shine rudu da rashin zato da rashin tabbas akan al'amari. To wannan la yastauli, wato ba zai zama ya mallake tunanin musulmi ba, ba zai kuma yi musu linzami ba. Sannan wala shakku ya ɗara'u, sannan kokwanto shi ma ba zai shigo ba. A samu basira ta zuci ta toshe, duk ba za a samu wannan ba. Annabi alaihi ya riga ya fidda komai, ya fito fili. To wannan babu kokwanto, babu wahami. A nan ina so mu fahimci wani abu wanda malaman usulul fiqh suke magana a kansa. To wato darajar fahimtarka da abu da amincewarka mataki-mataki ne. Akwai abin da ake kiransa yaƙini, shine sakankancewa. Duk abin da ka gani in aka ce ka samu yaƙini a kansa, wato 100% kenan. Amma idan aka ce zannu, zato, to 70% kenan. In aka ce shakku, shakku shi kuma 50% kenan. In aka ce wahamu, to 30% kenan. To nan sai kore su gaba ɗaya. Wahami a samu rudewa kamar 30% akan abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, babu wannan. Sannan shakka ita ma babu. To abin da suke da shi shine yaƙini. To kuma da shine mutanen farko suka fifici na ƙarshe. Imam Malik yana cewa la yasluhu akhiru hazihi al-umma Illa bima saluha bihi awwaluha. Mutanen ƙarshe na wannan al'umma ba za su gyaru ba sai da abin da mutanen farko suka gyaru da shi. Mutanen farko sun gyaru ne da yaƙini, suna da yaƙini akan duk abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, ya faɗa da bakinsa ko Ƙur'ani ya faɗa, to sun fi gaskata shi fiye da abin da suke gani a fili. Sannan kuma akwai zuhudu, gudun duniya, sai da shi suka gyaru. Su kuma na baya irinmu nan, mu kuma mun ɓaci ne da illa guda biyu. Illa ta ɗaya shine dogon buri, illa ta biyu kuma ita ce rowa. Wannan al'ummar ta ɓaci ne bil amali wal bukhuli, da rowa da dogon buri. To al'ummar ta wargaje, ta ɓaci, ta lalace. In kaga ta gyaru to sai an aje wannan, an koma wancan nasu, a samu sakankan cewa akwai tabbas akan abin da Annabi alaihi salam ya zo, ba mai ɗarɗar, babu mai anya, ba mai taraddadi. Sannan kuma duniya a ɗauke ta ba a bakin komai ba, sai dai tsani ce kawai da za a taka domin a samu lahira. To sai malamin ya ce, fakan faside, da yawa ɓatacce kafiri, adhabihi, ya waye gari da Annabi alaihi salamu, to sababin Annabi alaihi salamu sai ya zama wa huwa salihun, ya zo mutumin kirki. Da can kafiri ne, muƙe musulunci, amma kuma sai gashi ta hanyar Annabi alaihi salamu ya dawo mumini mutumin kirki. Na taɓa ba mu labarin Sumamatu bin Asalin, wani gawurtacce ne a ƙasar Yamama, kafiri ne a lokacin, ya isa kuma ya gawurta ya tinƙasa. Ya ce zai zo wata rana ya kawo Madina farmaki, ya kawo hari ya ragarga da ita, ya kame manyan gari. Yana cikin wannan alwashin sai sahabban Annabi alaihi sun fita da la'asar, suna ɗan kewayawa wajen gari, ba sai suka gan shi ba. Su kuma Allah ya yi su da jarumta da kuma ƙarfin jiki. Kawai sai suka kama shi a hannu, suna zuwa da shi masallacin Annabi alaihi suka sa igiya suka tuntuɓe suka ɗaure suka bar shi nan. Annabi alaihi na fitowa sai ga mutum a ɗaure. Wannan waye? Ya ce muƙiyi ne. In ka kashe ni ka kashe muƙiyinka, in kuma ka ƙyale ni ka bar mutumin da ya san abin arziki. Kun ga abin da ya faɗa fa, ya ce muƙiyi ne, in ka kashe ni ka kashe muƙiyi, in kuma ka ƙyale ni ka rabu da ni koma garinmu, ka rabu ka yi wa wanda ya san an yi alheri alheri. Sai Annabi alaihi ya tafi ya bashi, sai ce da su, kun ba shi ruwa ku ya sha? Sai suka sha, ce to ku ba shi ruwa ya sha. Sai aka ba shi. Da aka jima sai ce ai ɗaurin ku ne masa tsauri, ku kwance shi ma. Sai a kwance shi, ko ba dama ya gudu. Ko a yau inda irin wannan tsarin ake, duk wanda aka kama shi a hannu ya shiga ke, sai dai in yafe masa. Sai ya zauna. Sai Annabi alaihi sai ce ka musulunta, sai ce a'a. Sai Annabi ya ƙyale shi. Sai ce je kana sake ka. Wannan to ya kusa san labarin sa cewa zai zo Madina ya ruguza ta, kuma ya shiga hannun sahabbai suka kama shi. Subhanallahi alaihi. Sai ce na sake ka. Har ya fita daga masallaci sai ya dawo. Sai ce ɗazu ba wanda na fi ƙi a duniya irin ka, amma yanzu ba da wanda nake so kamar ka, na musulunta. Sai ya ce kuma daman Maka zan tafi ne umra, an min izini? Ce sai ce to daga yanzu ƙwaya ɗaya ta alkama ta daina zuwa birnin Makka, na sa musu takunkumi. Ya je mutan Maka suka je suka ce sai sun masa duka, dan me zai musulunta? Aka ɗauki ba da ce na ma sa muku takunkumi da ƙasar Yamama babu abin da zai ƙara zuwa. Kan ka ce mai wannan Maka ta shiga matsala, ba dama a yi gurasa, ba dama a yi alkubu, duk abin da ka sani. Sai da ya koma daga umra, Annabi alaihi ce a cire takunkumin ƙyale su. To sannan ya sake maka su, aka dinga samun abu. In ka lura da abin da ya faru a Uhudu, irin abin da Abu Sufyan ya yi, da irin abin da Khalid ibn al-Walid ya yi, da irin abin da Amr ibn al-As radiyallahu anhum suka yi, amma da aka gama daga baya sai ga su sun musulunta, kuma sun zo sun yi wa musulunci aiki. Har Khalid ibn al-Walid ya waye gari ya san yadda zai rayu a cikin kankara, ya koyi yadda zai rayu kan duwatsu.
Ya koyi yadda zai rayu cikin hamada, ya koyi yadda zai rayu cikin bishiyoyin ƙaya, saboda kada Annabi alaihi salam ya tura shi wata nahiya akwai irin wannan ya kasa ba da gudunmawar da ya kamata ya bayar. To haka suka yi ta yin wa'annan abubuwan. Annabi alaihi salam da shine Ubangiji subhanahu ta'ala ya dinga shiriyar mutane, wanda yake batacce kafiri sai ya dawo mutumin kirki ko mai sadaukar da ransa akan addini. Sai ce wa kan baɗilin, da yawa kuma akwai ɓanna, shine gunki. Wallabihi, wanda ya juya da Annabi alaihi salam, huwa da'ihun, wato ya ci da ka. Shine lokacin da ya zo fatahu Makka alaihi salatu wassalamu, da ya shigo ya tarar akwai gumaka guda 360 a kewaye da Ka'aba, akwai sanda a hannunsa alaihi salam. Duk gunkin da ibiyo ta gabansa ba taɓa shi yake ba, kawai da ya sa sandar haka ya nune shi ya ce qul ja al haqu wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa. Duk gunkin da ya nuna ta goshi sai aga ya faɗi ta ƙeya. Duk gunkin da biyo ta bayan sai nuna shi ta ƙeya sai aga ya ci da fuska. Haka ya cire su gaba ɗaya. Shine wa kan baɗilin wallabihi wa huwa da'ihun. Sai da ya tumɓuke su kaf, sannan ya ce a tafi ɗa'ifa, Khalid ibn al-Walid ya je ya sare wato gunkin Uzza. Shine ita fi ije yana cewa kufranaki la gufranaki, kufranaki la gufranaki, ya sa gatari sare ta. An ce da ya sare ba a ji ƙara ba, ya ce koma, shaidanin ciki bai fita ba. Da ya koma ya gama, sai da aka ji wata ƙara duk jaziratul Arab, sai da aka ji wannan ƙara, ya ce to ya fita. Aka ce da Amr ibn al-As kuma ya tafi ɗaya gurin. Duk wannan gumakan su Lata da Uzza da Manata da wani duk sai da aka cire su kaf, sai ne shiga cikin ɗakin Ka'aba, duk raguwar abin da ke cike fidda su. To shine wa kan baɗilin wallabihi wa huwa da'ihun. Sai ce rasulun, annabi ne ko manzo ne, li asraril munafiki, da ɓoye-ɓoyen munafukai da rufa-rufar munafukai, fadihun mai fallasawa ne, bayyana abin duk da suka ɓoye na sharri, to Annabi alaihi yana bayyana su. A zamaninsa alaihi salamu akwai munafiki mai sunan munafiki wanda ya ansa sunan munafunci guda 300. Sannan akwai mata guda 180, su kuma duk munafukai ne. Mata guda 170 mata munafukai, akwai kuma maza guda 300, dukkansu munafukai ne, suna ta kulle-kulle. A zo a gina masallaci, a ce Annabi alaihi salamu ya zo, in ya zo ya yi sallah a ciki, dan a zo a dinga yin sallah. Suka shirya wannan. Ubangiji la taqum fihi abadan, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. To duk sirrin su Annabi alaihi ya sani, sai ya bayyana. In an tafi munafiki ya faɗi wata kalma ɓoyayya, sai a faɗa a ce ai kaza ya ce. Lokacin da aka tafi gazotar Quraisi, sai ɗan Salula yake cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Duk kowannen mu in ya koma gida, baƙin nan da suka hijira suka zo, kowa ya riƙe hannunsa a daina taimaka musu har sai sun tarwatse sun bar Madina. Sannan yana cewa la in raja'na ila al-madinati la yakhrujanna al-a'azzu min hal azalla. Manyan mutane 'yan Madina, 'yan usuli, duk su fattar da wa'inda suke baƙi sun zo suna ci mana abinci, duk a kore su. Shine sai Ubangiji ya saukar da suratul munafiqun, ya ce idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Wannan ba tafsiri na zo yi ba, amma Qur'ani akwai zubi da iya magana da yadda za a samu warwara ba. Tunda ya rantse ya ce idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan suka zo sai sun yi rantsuwa sun ce mun tabbata kai manzon Allah ne. Sai Ubangiji da ya tashi zai karyata su, bai karyata su kai tsaye ba, sai da ya ce wallahu yashhadu innaka la rasuluhu. Wannan na so da Allah mu lura da wannan. Yashhadu innaka la rasuluhu, Allah ya shaida kai manzansa ne. Sannan sai ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya shaida munafikai ƙarya suke. Inda bai faɗi wannan ta tsakiyar ba, to.
To wancan ya ƙaryata kalmar da munafukai suka ce sun yadda shi annabi ne, to Allah ma ya yadda ba annabin ba ne. Ya ce ƙarya sai da Allah ya ce kalmar su da baki suka faɗa, amma kai manzon Allah ne, na yadda haka yake. To shine la'asraril munafiqi fadihun. Lokacin da ya je Tabuka alayhi salatu wassalamu, sai suka dinga yadawa a Madina suna cewa yau dan ya ci ƙasashen Larabawa, ya ci maka da yaƙi, ya wannan duk Laraba ne ƴan uwansa tubus. Banil Ahmar ya isa tunkare su, wani asfar ya tunkare su da yaƙi. Sai an kuka ga ya da Madina sai dai ta ƙasa, in ba mace na iya dawowa. Suka yada abu, suka yi ta faɗar abubuwa a gari. Can ran sai suka ji labari an ce gafa Annabi alaihi salam ya juyo zai dawo gida. A'a, to in ku dawo za a faɗi wani abin da muka faɗa za mu ji kunya. Sai suka ce to maganin abun guda ɗaya ne, duk su yi amawali, su sau dawaki su tafi kamar jafi. In ya taho su to su da sukuwa su zo za su yi gaisuwa. Suna zuwa mai kwan doke jilin zami suna sani kawai sai su wuce, sai su ɗau takobi sai su aiki da shi akan Annabi alaihi salam. To in ya rasu kaga wanda zai za mu ji kunya ma ya wuce. Annabi alaihi salam ya dawo ya kusa Madina alaihi salam, sai ga su sun taho. Sai ce da sabai ruwan alaihim a raba hanya. Sai ce a raba hanya. Wannan hanya da za a raba, sai ce su su bi ta tudu, amma shi alaihi salamu zai bi ta kwari. Sai ce Huzaifa ta dan Badar Yaman ya zo ya riƙe wato raƙumin da yake kai. Sai Huzaifa ya ci gaba. Sai suka shiga wannan kwarin. Ana cikin tafiya a wannan kwari, da munafukai da suka zo suka ga an canja tafiya. Annabi alaihi ya ware shi kadai sai mutum ɗaya, kuma ya bi ta ƙarƙashin wuri kwari. Su kuma sabai gaba ɗayansu su 30,000 suna kan tudu. Sai suka ga dama ta samu, sai ku suka su kwana cikin kwarin a guje. Sai Annabi alaihi ya ce su waye wannan? Yana faɗar haka kawai sai Huzaifa ya zara takobi kawai sai ya juya, sai faffaffafa suka koma a guje. Sai ce masa ai da wane ne, da wane, da wane, da wane, da wane, duk munafukai ne, ga abin da ya kawo su kashe ni suke so za su yi. To anan ne duk wannan munafukan guda 300 sai da ya lissafa masa su gaba ɗaya, da wayannan matan guda 170 sai da ya lissafa masa su gaba ki ɗaya, sannan ya shiga cikin garin Madina alaihi salatu wassalam. Sai ce abanal huda, Annabi alaihi ya bayyana shiriya, ya zo da ita kuma ya bayyana ta, ya yi bayanin ta filla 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 filla. Amma ana so mu gane meye ma'anar huda sai ka tafi hanya. Idan yanzu daga nan za ka tafi Abuja ko za ka tafi Maiduguri ko za ka tafi Sokoto, kana fita bakin gari ko ka je wajen gidan Murtala ko ka je wajen Kabuga, to za ka ga wa'yansu alluna an rubuta maka zuwa gari kaza. Sai ga an rubuta maka Sokoto, a rubuta maka Jami'ar Bayero, a rubuta maka Sokoto, a rubuta maka gari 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 gari, kuma a gaya maka daga nan zuwa wannan gurin kilomita kaza ne. Idan Abuja ce za a rubuta maka Abuja, a rubuta maka Kaduna, Zaria, duk ko ya gaya maka. To wannan shine huda. In ka zo kana tafiyar kuma za a nuna maka inda kwana take. In guri ya ɗan kantare sai an nuna maka, saboda karka dai kana cikin tuƙi ka faɗa garari. Sannan za ka ga an yi wani yanka yanka fari, an yadda cewa a lokacin in wata mota tana gaban ka za ka iya goba cikin ka wuce. Za ga wani gurin an maka dogon zane sambal, ana gaya maka a hir wata mota take gaban ka ka kuskura ka keta ta ka wuce, shine unbreakable line. Sannan wani gurin kuma za ga an yi wani layi a kwance a kwance a kwance a kwance, ana gaya maka akwai abu ka iya tsayawa a nan ko da a bakin rawun ne ba komai. Sannan za a nuna maka inda makaranta take, yara suna tsallakawa. Za a nuna maka inda dabbobi suke wucewa, za a nuna maka inda titin jirgin ƙasa yake bi. To wannan shine huda. Duk inda ka samu wannan za ka wuce lafiya. To Annabi alaihi salam haka yayi mana a duniya da lahira. Duk abin da zai mana jagora mu kai ga nasara ya nuna mana shi alaihi salam. Fal haqqu Gaskiya ablaju, wato ta yi haske, wajihun kuma ta fito tangarangan, babu abin da Annabi alaihi salam ya rage, ba abin da ya rufe, ya yi mana bayanin komai. Sai ce wasanal wara, Annabi alaihi salam ya kare halitta bayan Allah, ya ba su kariya. Kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalamu, ɗan adam yana cikin tashin hankali. Tashin hankali na farko, babu ƙaunar juna tsakanin mutane. Tashin hankali na biyu, babu rahama tsakanin mutane. Tashin hankali na uku, babu adalci tsakanin mutane. Duk wanda ya fito zai tafi wani guri, to sai dai in an ga ya dawo, ko mace ko namiji ko ayari kuwa, in sun fita waɗansu suna iya tunkararsu su far musu, su karkashe mazan ciki, su karkashe mata tsofaffi, su kwashe yara mata su tafi da su, su mai da su bayi. To haka rayuwar take. Sannan babu adalci. Idan wanda yake babban mutum mai mukami yayi wani abu na laifi, sai a kau da kai a ƙyale shi, amma mara galihu sai a zartar da hukunci a kansa. Za a zo a tara mutane, mutum yana da bayi basarake, sai a ware a dubi wata babba a cikinsu ƙarfa, sai a mai da ita mai ya ƙarfi da yaji. Haka kurin in sarki yana zaune sai ya ce a fito masa da 'yan mata su zo gabansa su yi rawa. In suna sai ce a fito da wannan muguwar kamar dodanniya, ta ce zaɓo da kike so. A gabansa za ta fito da ɗaya, ta ɗaga ta da ƙasa, ta dinga bugawa sai ta kashe ta mus, sai a ɗauka ayar. Saboda haka in ta fito wannan 'yan matan ta sai su tsaraka, ba yinda za su, duk bayi ne. Haka za ta gobe wani ya ga dama sai ce a fito da wata. Haka za a yi ta musu. Bayi maza kuma sai a je a kai shi an fi siyata, sai a sako masa zaki a ce su kara. A nan zaki zai kace-kace da shi, sannan a maza a sa zakin a sarka a tafi da shi. Wani lokacin kuma a fito da mijiya ƙarfi bayan ko ne a bashi mashi, sarki yana zaune da fada a ce su kashe-kashe. A nan ɗaya zai bubbuge ɗaya, buga masa ya kashe shi, sana ɗauke gawarsa. To kafin Annabi alaihi haka ake. To da ya zo sai ba yanda za a yi wannan, ya kashe wannan zalunci, ya kashe ƙiyayya, ya kashe rashin adalci, ya kashe rashin rahama. Komai akan rahama ake yin sa, akan shari'a ake yin sa, aka kuma hana ɗaukan fansa, sai dai kisasi. A lokacin kafin Annabi alaihi salam ya bayyana, idan ɗan uwa a cikin dangin sai ce wayo Allah, to dama ina ice wayo Allah kawai za su kalla, duk wanda yake gurin sai sun kashe shi, sannan su tambayi ɗan uwan wai me ya maka ne, sai sun yi kisan sannan su tambayi me ya maka. Ko da abin bai taka karya karya ba, shikenan magana ta kare. To Annabi alaihi salam shine sanal wara, ya kare rawuka da mutunci da zaman lafiya na halittar bayan Allah. Fal'aishu, sai rayuwa ta zama hulwun mai daɗi, muhanna'un kuma mai sauƙi. Ya zo da shari'a komai filla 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 filla, ya ɗora mana, ya zo mana da hukuncin shari'a na asali. Azumi in Ramadan ya kama har in mutu za a dinga yin azumi daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana. Amma kuma idan larura ta kama ta rashin lafiya ko ta tafiya, shi ne aka ce aji azumin, an samu rukhsa. Sallah aka ce sai an yi alola, sai aka ce in an samu larura ta rashin lafiya ko ta rashin ruwa sai ka yi taimama. Sannan sallah masu raka'a huɗu idan tafiya ta kama ka aka ce a mai da su biyu. Sannan sallah kowace tana da lokaci, in tafiya ta kama ka sai in tana da guda biyu ne a haɗe, sai a ɗauko ta farkon a dawo da ita lokacin ta farko, shine jam'i ta ƙadimi, ko kuma kai jam'i suri. Wannan shine muhannau. Shari'ar wato mai sauƙi ce ko mai daɗin tafiyarwa. Sannan babu wanda za a samu a ce an cutatar da shi. Da abin da ya kai ga aka je gaban shari'a, to innal haqqa maqdahu salasu: jala'un aw shuhudun aw yaminun. Ko Abin ya fito fili ana gani, ko kuma shaida, ko kuma rantsuwa, shikenan magana ta wuce, abu ya fito daidai. To shine sanar warafal aishi hulun muhannau, ya kare halitta bayan Allah da rawukansu da mutuncinsu da dukiyarsu da komai nasu. Sannan rayuwa ta zama mai daɗi kuma ta zama mai sauƙi. Sai ce bana ƙubbatal islami, ya gina wato ƙubba, wato ƙubba ta musulunci, irin ƙubba ɗin da ake cewa tunuwa. In ka je Madina za ka akwai koriyar ƙubba, amma nan kinaya ce cewa ya gina shika-shikan musulunci. Tazharu khamsuha, biyar ɗin ta fito fili, shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sannan iqamus salati, sannan saumu Ramadan, ita'uz zakati, wa hajju baitillahi liman istada ilaihi sabila. Shine tazharu khamsuha. Fa ashraqa badaru salihat, sai watan daren 14 na kyawawan ayyuka sai ya kama. Wa shamsuha, kuma sai ranar ita ma ta huɗu, ita ce tauhidi, kaɗai ta Allah shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu, shine al-khaliqu, shine al-bari'u, shine al-musawwiru, sannan shine ar-raziqu, shine al-fattahu, shine al-mu'di, shine al-mani'u, shine ad-daru, shine an-nafi'u. Duk komai nasa ne akan tauhidi. Wato ranar tauhidi ta fito tangarangan, sannan kuma wata daren 14 na ayyuka na gari su kuma suka fito sosai, da annabi alaihi sai gina wa'annan wato shika-shikan musulunci guda biyar, a kansu ake ɗora komai. Ya ce wa iz kana mawdu'an alal birri usuha. To nan masu nahawu sun ce akwai taqdimi da ta'khiri. Ta'khirin shine usu, aw iz kana usuha mawdu'an alal birri, shine tarkibin larabcin. Iz kana usuha mawdu'an alal birri, tushenta wannan shika-shikan musuluncin mawdu'an alal birri, an ɗora su ne akan alheri. In ka bi su ɗaya bayan ɗaya, kowanne alheri ne a cikinsa, ba shi da iyaka. In ka ɗauki tauhidi, kalmar shahada, alherin da yake cikinta ba shi da iyaka. Wanda duk baya ciki, daga lokacin da ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to alherin da zai fara samu shine daga wannan lokacin ya fita daga kafirci ya koma musulunci. Sannan duk abin da iya a cikin kafirci, ko ya kai shekara miliyan, a wani lokacin Allah ya rushe shi, babu wannan abin gaba ɗaya, ya dawo sabo garau kamar lokacin aka haife shi. Sannan a lokacin da ya faɗi wannan kalmar, jininsa ya zama an kare shi, ba mai kashe shi, iyalinsa ba mai ribace su, dukiyarsa ba mai cin ganima. Sannan a lokacin da ya faɗi wannan kalmar, an haramta namansa ga wutar jahannama. A lokacin da aka faɗi wannan kalmar, ya zama tubali na ginin jama'ar al'ummar musulmi. Saboda haka kalmar ita kaɗai ana faɗarta alherai ne masu yawa. Sannan sallah ita ma mutum ya zama yana yin ta, ita ce lokacin da ya fi kowane lokaci a gurin ɗan adam. A cikin awa 24 da kake da ita, Allah ya ware maka salloli biyar, ba za su wuce minti biyar biyar ba. Wannan shine na Allah, shi yafi komai tsada a gurin ka, yafi komai alheri. To alherin da yake cikin sallah shi ma ba zai faɗi ba saboda yawa. Sannan azumi shi ma haka, zakka ita ma haka, haji ita ma haka. Shi sa ce iskana mawdu'an albir usuha, sai ce a da'arhu jinnul ardi ɗau'an wa insuha. Aljanu da suke doron ƙasa, wa insu da kuma wal insu da kuma mutane na doron ƙasa, a da'adhu sun yi biyayya ga annabi alaihi salam ɗau'an, wato a cikin san ransu suna so, ba a ala dole ba, ko ne ya gamsu. Lokacin da ya zauna yana sallah alaihi salam a Nakhala tsakanin Makka da Da'ifa, sallar asuba, yana wa sahabbansa sallallahu alaihi wasallam radwanullahi alaihim sallah. Aljanu suka zo za su wuce, sai suka ji, da suka ce a to wannan abin da muka ji shine abin da ya sa aka hana mu jin, aka hana mu sata ji zuwa sama, ba makawa. To da suka ji shine yadda Ubangiji yake ba mu labari, wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana Falamma hadaruhu qalu ansitu. Suna zuwa suna saurara, suna jin yana karanta Qur'ani, suka ce kuyi kawai, kuyi kawai, kuyi kawai, ansitu. Falamma hadaruhu qalu ansitu. Suka saurara, sai suka ce ya komana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim, ya qomana ajibu da'iyallahi. To yasa aljanu sun yi masa biyayya kuma sun karɓi musulunci a hannunsa alaihi salam. An yi yarjejeniya da su akan abubuwa iri-iri, kuma sun tafi sun ci gaba da wakiltar Annabi alaihi salam wajen yada addini a cikin jinnu. To sannan mutane su ma sun bi biyayya, sun miƙa wuya, sun yi biyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam tun daga farkon zamani har izuwa yau, hukun ila mulkiyamati insha Allah. Yace wa fuddila bi sabqil fariqul mubadda'u, ay fuddila al fariqul mubadda'u, an fifita jama'a al mubadda'u ta farko bi sabqi, wato da tserewa. Ma'anar wannan, sabon Annabi alaihi salatu wassalamu su ne mutane na farko da suka ba da gaskiya da Annabi alaihi salatu wassalamu. To an fifita su bi sabqi da rigaye. Duk wanda ya riga ka abu to an gama, ya fi ka. So da haka ake ce da su as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, marigaya da suka yi kowa shal daga masu hijira da kuma mutanen Madina. To wannan Allah ya musu faiwa, ya musu falala, sun tsere wa kowa da irin alherin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su na karɓar kiran Annabi alaihi salatu wassalam. To su waɗannan bayan Allah wanda Allah yake ɓanta ya zaɓe su suka zauna da Annabi alaihi salatu wassalamu, farko sun karɓi musulunci a hannunsa alaihi salatu wassalam, kuma ya shayar da su Alƙur'ani madara ɗanya da ɗimi, yanda uwa take shayar da ɗanta nono har yaye, haka Annabi alaihi salam ya musu. Sun koyi addini a hannunsa alaihi salam, sun koyi Alƙur'ani a hannunsa alaihi, sun koyi hukunce-hukunce a hannunsa alaihi salatu wassalamu. Suka zama sahabbansa, suka zama aminansa, suka zama waziransa, suka zama sojojinsa, suka zama kwamandojinsa, suka zama jakadinsa alaihi salatu wassalam. Suka kuma riƙe amana ta Alƙur'ani, suka rubuta shi, suka inganta shi har zuwa yau muke karantawa. Saboda haka an yi su suna da daraja hawa-hawa. Ubangiji subhanahu ta'ala ya raba su gida biyu. Akwai wanda suka yi wa musulunci rana, suka musulunta kafin fatahu Makka. Akwai kuma wanda sai bayan fatahu Makka. Shi sala ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatahi wa qatala. Ba zai yi daidai ba wanda suka yi musulunci, suka ba da dukiya, suka yi abin da suka yi wato kafin fatahu Makka, ba za su yi daidai ba da wa'yanda suke. Sai Allah ce ula'ika azamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu. Darajarsa ta haura ta wanda sai bayan fatahu Makka suka musulunta kuma suka je suka yi jihadi. Shi sa Khalid ibn Walid yake jin daɗi cewa kafin fatahu Makka ya musulunta, shi shigo da musulunci cikin garin Makka ma. To wannan sun samu wannan alheri, saboda haka ake raba su hawa hawa. Amma Sheikh Ibrahim Luqani ta gama da wallahu bi rahmati yake cewa sabuhu khairul quruni fastami fatabi'un fatabi'un liman tabi wa khairuhum man waliya al khilafa wa amruhum fil fadli kal khilafa yalihimu qaumun kiramun barara iddatuhum sittun tamamil ashara fa ahlu badrin al azim sha'ani fa ahlu uhudin bai'atir ridwani was-sabiquna fadluhum nassan urif haza wa fi ta'yinihim qad uktulif. Yana cewa sahabban Annabi alaihi salam su ne fiyayyen karni. Shi yasa ya ce khairul quruni qarni, mafificin zamani zamani na, sun mallazina yalunahum, sai masu bin su, sun mallazina yalunahum, sai masu bin masu bin su. To sannan kuma sun mai fashirka zubu, sai kuma ƙarya ta ɗaiɗaita, sai maƙaryata kuma su yawa a duniya. Allah ya kiyaye mu. To waɗannan sai ya ce su sahabban darajarsu ta farko shine wato tana kan khalifancin da suka yi. Sana Abubakar radiyallahu shine na ɗaya, sannan sai na Umar radiyallahu shine na biyu, Sai na Usman radiyallahu anhu shine na uku, sai na Ali radiyallahu anhu shine na huɗu. To bayan wayannan akwai ko mutum shida, su ne Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu, Abu Ubaidah ibn al-Jarrah radiyallahu anhu, Az-Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu, Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, wanda in ka hada su da wancan hudun su ne al-ashratul mubashshiruna bil janna, su goma da aka yi albishir da aljanna. To daga nan ya ce sai kuma wanda suka je yaƙin Badar, wanda Annabi alaihi salam ce la'alla la idla ala ahli Badrin fa qala imalu ma shi'tum inni ghafartu lakum. Sannan sai wanda suka je yaƙin Uhudu, sai kuma wanda suka yi bai'atul Ridwan, suka yi masa mubaya'a da Allah yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara. To wayannan haka darajojinsu suke. Sai kuma wanda ya raba su biyu, wanda suka yi musulunci kafin fatahu Makka da wanda kuma suka yi bayan fatahu Makka. Saboda haka sun tsere wa kowa. Idan kana so ka kwatanta aikin sahabi da fifikonsa akan sauran mutane, to abin da za mu kwatanta da shi shine mu ɗauko jirgin sama Concorde. Ina fatan dai mun san Concorde ko? Mun san Concorde. Jirgin sama ne wanda aka yi shi na zamani. Yanzu ba zai iya zuwa Maka ba daga nan Kano, domin in yi sama kafin ya daidaita ya wuce Maka. Yana haka kafin ya daidaita ya wuce Maka. Ai in zai zo nan Kano yanzu da yawa ba za ma a bar shi ba. In ya taho ruguginsa gaba ɗaya gidajenmu na ƙasa gaba ɗaya za su zube, duk ruguja za su. Sannan ga gudu, kafin da ya daidaita ya wuce Saudi Arabia. To wannan gudunsa ka kwatanta shi da mutum wanda yake jan gindi. An fahimta? Za ka iya kwatanta gudun, za ka iya daidaita wannan mai jan gindi da kuma wanda yake tafiya irin wancan? To kowaye mutum shine mai jan gindin kuma su ne Concorde ɗin. Ko me za ka yi ba za ka riske su ba. Sannan Annabi alaihi salam ya ce da za su ɗauki rabin sanayya ta alkama buza gadima wadda ba a sulfe ta ba da dusarta da komai, in sahabi ya ɗauki rabin kwano ya bayar, kai ka ɗauki kamar girman dutsen Uhud ɗanyen zinare ka bayar, sai ya fi ka lada. To shine fuddila bi sabqil fariqul mubaddau, falala ce ta Allah kura ya fifita su. In kiyama ta tashi haka za a yi. Sai na Umar radiyallahu anhu lokacin da ya zama khalifa, idan an zo wanda suka riga musulunta in suka zo gurinsa, ko da wa'yansu suna da dangantaka da Annabi alaihi salamu ta jini wadda ba su musulunta ba sai bayan wannan, in azo wa'yancan yake fara ba dama, sai ce ko a kiyama sai Allah ya fara kiransu kafin ya kiran ku. Saboda alheri ne Allah ya ba su, kuma Allah ya tarfa mana albarkar su. To wannan alfariqul mubadda'u din sai ya ce ulul birri wattaqwa, su ne ma'abota alkhairi, wattaqwa su ne ma'abota tsoron Allah. Wato duk abin da Allah ya ce a yi to za su iya wasu, abin da Allah ya ce a bari to za su bari. Bari ba mu misali. Akwai lokacin da Sa'idu ibn Zaid radiyallahu anhu, wanda yana daga cikin goman da aka albishir da aljanna, sai wata mace ta tashi ta yi ƙararsa gurin gwamnan Madina Marwan ibn al-Hakami radiyallahu anhu. Ta ce Sa'idu ibn Zaidin ya ƙwace mata gona, tana ƙararsa. Aka kirawo shi gaban hukuma, sai wannan baiwa Allah tana da'awa ta yi ƙara ta ce ka ƙwace mata gona. Sai ce ni zan ƙwace mata gona? Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ji ya ce wanda da ya zalunci wani ƙasa ko daidai da ɗani ɗaya, in dai daidai ɗani ɗaya mutum ya zalunci wani, ya ci zalunci ya shigar masa ya ƙwace masa, to in kiyama ta tashi tun daga doron ƙasa har zuwa ƙasan bakwai za a ciro wannan gurin ai kwarkwaro a rataya masa a wuya har sai an gama hisabi kafin a zo kansa. Yana cewa haka sai gwamnan Madina ya ce to tashi je ka, ke na yanke hukunci, shi aka yi ƙara kuma shi ne shaida, domin waɗannan ba za su taɓa jin Annabi alaihi ya hana abu si ba. Tun da ya ce ya ji da kunnensa Annabi alaihi ya hana, to ba zai ƙwace miki gona ba, na rushe abin, na kori ƙaraki. To shi kuma da ya tashi Sai ya fahimci matan nan ba shi take hari ba, annabi take hari. Domin wanda annabi alaihi ya ce dan aljanna ne tun yana duniya aka ce ya zalunci, to annabi ne bai zaɓe ba, shi ta suka. Sai ce Ubangiji, wannan matar da ta min ƙarya, na roƙe ka ka mai da gonar ta zama ƙabarinta. Ai ba ta fita ba. Sai wo sai ta fada cikin wata tsohon rijiya ta aka kasa fito, sai ƙasa aka mayar aka yi ce ba za ta fita. So su ne ahalin taqwa, duk abin da yake Allah ya hana ba za su yi ba, wanda ya ce kuma a yi shi za su yi. Wa ahlul fada'ili su ne ma'abota falala iri daban-daban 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 haka suke. A cikin falalarsu akwai Abdullahi bin Haram ibn Amr ibn Haram. Abdullahi ibn Amr ibn Haram shine mahaifin Jabiru. Ya yi shahada a ranar yaƙin Uhudu. Da ya shahada a Uhudu, Annabi alaihi salamu sai kirawo Jabiru, ya ce Jabiru, duk wanda Allah zai magana da shi ta bayan shamaki Allah yake magana da shi, amma babanka Allah ya magana da shi baka da baka. Kaga falala ce, ba wanda ya sami irin wannan sai sabon Annabi alaihi salam. Akwai Hanzalatul Gasil, shi ma an yi yaƙin sai Annabi alaihi salam ya ce na ga kawai mala'iku su ne masa wanka. Ya ce ku dakata, ya gama ya ce mala'iku ne suke masa wanka. Me ya faru? Sai matar ta ce ai janaba ce a jikinsa, da ya ji an kaɗa kuriya kugen yaƙi bai tsaya wanka ba don kai ya latti, kawai sai ya ɗauki makami ya shigo. Shine aka yi masa shahada, sai aka shine mala'iku suke masa wankan janaba. Sannan akwai Sabitu ibn Qais ibn Shammas radiyallahu anhu, sahabi ne, shine wanda lokacin da ayar ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, sai dai na zuwa masallaci na ta kuka. Annabi sai ce ya ake? Sai ce ai saboda ni kurma kurma ne, magana ta sama sama ce, tunda Allah ya hana wannan in ne a gaban ka Allah rushe aiki na zan wuta zani. Sai ce to ya haƙuri, kai dan aljanna ne, kana son shahada? Yace ce to zaka yi. To Sabitu ibn Qais ibn Shammas lokacin da ya rasu, sai da aka saka shi a kabari za a zuba ƙasa, sai ce a dakata. Suna ji, ya ce ku riƙe annabi da kyau, ku riƙe Abubakar da kyau, ku riƙe Umar da kyau, ku riƙe Usman, ce ku zuba ƙasa. Shine ahlul fada'ili, akwai falala, akwai alheri. Akwai Al'alawi ibn al-Hadrami radiyallahu anhu, idan suka yi tafiya in kishirwa ta kama a dokar daji, hawai haka zai ɗaga hannunsa ya dace Allah ruwa nake so ai. In yi roƙe shi a gurin hadirin zai haɗu sai a yi ta ruwa. In aka yi ruwan suka ɗiba suka cika sarka suka yi komai, in ya san a kowane za su taho a baya sai ce Ubangiji su wane su wane suna tafa, in suka zo a sake musu, in sun zo kuma sai an yi ruwan. Akwai wanda dokinsa ya mutu a bakunta, sai ya ce Ubangiji ba na aransa, sai doki ya tashi ya hau, yana zuwa Madina ya ce da 'ya'yan maza maza ku kai shi saura dan matacce ne na auro ne. Ana sauke kayan suka ga moshi ne kawai suka ɗauka, ce dama matacce ne, Allah na ce ban aran sai ba. Su ne ahlul fada'ili. Ga falala ta aiki, aikinsu ya fi na kowa. Sannan ga su da kusaci da annabi alaihi salatu wasallam, ga yadda. Sai ce kuma to wa'annan su ne isabatu ishfaqin, jama'a ce ta tausayi. Ubangiji da kansa ya ce ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, masu jin kai ne a tsakaninsu. Jin kan da yake tsakaninsu shine duk wanda suka ga a cikin musulmi yana aikata aikin alheri, to za su yi ta masa addu'a, Ubangiji mun roƙe ka, ka taimake shi wannan aikin alherin ya ɗore har mutuwarsa. Kuma Allah mun roƙe ka wannan alherin ya yaɗu, waɗansu su gani su ɗauka don ya ci gaba da samun ladan assasawa. Idan sun ga wani yana aikata abu da ba mai kyau ba, za su dinga roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah kar ka bar wane ya mutu a kai, Allah ka taimake shi kafin ya mutu ya bari.
Allah ka tsaye da abin iyakansa, kar ka bari abin ya ƙara faɗi wani ya yi domin a rubuta masa, kar a dinga rubuta masa kamashin mugun aiki. To shine isabatu ishfaqin, suna jin tausayi na juna, suna jin tausayin dukkan halitta. Ba abin da sabon Annabi alaihi suke so irin sallah, amma in sun yi tafiya da dabbobi kamar dawaki, jakuna, raƙuma, idan dajin akwai ciyayi, akwai sarƙaƙiya, akwai ganyayyaki dama da hagu, to za su dinga tafiya a hankali, ba sa tafiya da sauri. Za ga dabba tana fusgar abinci ta dama, tana fusgar abinci ta hagu, sai zama da tafiya take kuma kiwo take. Amma idan gurin kwankwarmi ne, babu komai a gurin, to za su zaburi abin hawa da sauri saf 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 har su je inda za su, saboda a lokacin babu abincin da zai ci don su kai shi inda za a je a sauka. Duk da sansu da yin sallah, suna sauka ba sa fara wani abu sai sun yi ƙoƙari dabbobin da suka hau suka je duk inda za su sai sun ga sun ba su ruwa tukun, sai sun ga sun zuba musu abinci, sannan kuma su kama yin sallah. Amma ba sa fara sallah sai sun tabbatar sun ba su ruwa, sun ba su abinci, sannan su koma ga sallah. Shine isabatu ishfaqin, jama'a ce ta tausayi wa khairin, sannan jama'a ce ta biyayya ga Annabi alaihi salatu wasalam, biyayya ga Allah, wa na'ilin, kuma jama'a ce mai kyauta. Su mutane ne masu kyauta, duk wanda ya zo za su yi masa. Da yawa in ka tambaye su abu, in sun baka sai sun koma gida suna kuka. In iyali suka tambaya baka samu ba ne, ce a'a, ai gazawa ne da har sai da tambaye ni. Mutumin kirki baya bari sai an tambaye shi, da ya ga mai buƙata kawai zai yi ƙoƙari sai ya masa. Ya ce samat, wannan jama'ar ta tausayin da alheri da kyauta, samat ta ɗaukaka bi ƙabulil haƙi, saboda karɓar gaskiya da ta min khairi ƙa'ili, daga mafifici mai magana shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta ji magana daga bakinsa, ta ji gaskiya daga gurinsa, kuma ta karɓa. Don haka samat sai ta ɗaukaka duniya da lahira. Sannan aqarrat, ta tabbatar li'ayatin lahu, da ayoyin da ya zo da su, wa dala'ilin, da kuma alamomi na annabta da ya zo da su alaihi salamu. To wannan isabatu ishfaqin din aqarrat, ta tabbatar, ta yi ikirari, ta yi furici, ta ba da gaskiya da wannan abin da ya zo da shi. Sai ce biha, ai wa'annan ayoyin su ne biha din, da wa'annan ayoyin da dala'il din, asubhu, asuba ta zama ɗalƙun mai haske, wa ɗariƙu, tafarki shine shari'ar da ya zo da ita, muwadda'un, wato shimfiɗaɗɗiya ce limi, kamar yadda ake kwalta a shimfiɗe shi, ka taka mota ka ji tana tafiya limi. To haka shari'ar Annabi alaihi salatu wassalam wadda ya zo da ita haka take. Komai an tantance shi, an tankaɗe shi, an fidda shi daki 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 daki. In ka kalli harkar auratayya, yanda Allah ya tsare tsarensa tun daga wa'inda ya haramta a aura, da kuma yanda ya faɗi hukunce-hukuncen aure, da yanda za a zauna, da yanda sulhu zai shiga, da yanda mutuwa aure za ta kasance, da yanda idda za ta kasance, da yanda kome zai kasance, da yanda gado zai kasance, duk ya shimfiɗa su. Harkar saye da sayarwa aka shimfiɗa ta, harkar mulki aka shimfiɗa ta, harkar zamantakewa aka shimfiɗa ta, harkar yaƙe-yaƙe ma da fagen daga aka shimfiɗa ta. Babu wani abu ko mun ƙanƙantarsa ko mun girmansa da ba a shimfiɗe shi an yi bayaninsa ba a wannan shari'a da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da ita. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.